Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan ma kuwa? Domin jikina gaba ɗaya a mace nake jinsa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
In haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da za.
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne kowa zai iya sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata in zo da kuna aiki kuma sai ga ku duk a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Dahir Kori.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Labarina.
Labarina, oh labarina, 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 labarina.
Na faɗo shi to ƙarfi kuka. Na faɗa ban so ai kuka.
Labarina,
Yayye ban so ai kuka. Na ce ban so ai kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau darawa, wata rana ko a yau kokawa.
Yau idan duniyar nan za ta haɗu gaba ki ɗaya, wallahi sai kin gaya min inda zan ga wannan, tunda shi ƙaramin shege ne, ba zai iya fitowa ya yi face to face da ni ba. Ki gaya min a ina yake.
Ka yi haƙuri, zan faɗa maka.
To gaya min, ina jinki.
Dan Allah kar ka ji min.
To gaya min. Gaya min mana.
Tsaya, tsaya, tsaya. Aliyu, Aliyu, batta, batta.
To kuma Aliyu, me Hajaran ta yi maka?
Ai kin fi kowa sani. Kin fi kowa sani. Yau sai ta gaya min cewar wani ɗan iska ne ya turo ta. Ki maza in wuce mana.
Aliyu, mahaifiyar ta kake wa tsawa?
And so fucking what? Eh? Wallahi gidan nan yau ba zan bar kowa ba. Kowa munafiki ne, har da ke Umma.
Har da ni, Aliyu?
To in ba munafuka ba ke ce ke, me yasa zaki ɓoye ta? Ki bani ita mana. Gafara in wuce da Allah.
Wata wace munafuka? Wallahi Aliyu, na yi da na sanin amincewa ne zan aure ka wallahi. To kai ma uwa.
A'a Sumayya, karki, domin idan kin faɗa ma bai san darajar uwa ba.
Wallahi In ma ku fito da ita daga gidan nan, in ma kuma duk wani rai mai numfashi wallahi ba zai ji daɗin zamana yau a gidan nan ba. Kowaye wallahi wallahi yau ba za a ji daɗin zamana a gidan nan ba. Ku fito da yarinyar nan.
Aliyu, me yasa?
Gafara. Gafara.
Hajara. Yanzu Hajara, ashe dama ba alkhairi kike shuka mana a cikin gidan nan ba? Ashe tsiya kike shuka mana a tsakiyar gidan nan ba mu sani ba?
Wallahi Umma, aikin alkhairi shi ya shigo da ni gidan nan, kuma wallahi shi na shuka. Sannan an daɗe ana girban amfaninsa.
Ban gane abin da kike nufi ba, Hajara. Me kike nufi da wannan maganar da kika faɗa?
Umma, ki buɗe gidan nan ko kuma ki fito min da ita. Wallahi ba za ku ji daɗi na yau ba. Idan kukan jini zaki, wallahi sai dai ki. Ke ba kina da ƙarfin hali da sa hannu ki mare ni ba? Yau zan ga ku ga abin da zai faru da ku a gidan nan wallahi. Kun ɗauki munafuka kun aje a cikin gida, kuna ta cin dunduniya ta munafukai. Umma, ki buɗe gwagwan nan yau. Dole malama ki bai mutane baki dalla, zan yi maganin ku ne wallahi, daga ke har shi munafikin da ya kasa zuwa gaba na ya face to face ni wallahi. Ki buɗe gidan nan, Umma. Wallahi babu wanda zai sarara a cikin gidan nan yau.
Hey, you guys, kar ku taɓa shi, ku bari zai fito da kansa ko ni zan shiga in fito da kayana.
Kai, tare kuke ko?
Wannan ai tare suke kullum, idan ka gan shi sai ka gan su kamar mayu haka suke manne da shi kullum.
Ai to you are together, ai muna tare ko da yaushe, kuma nan gidan surukansa ne, wannan mai ɗakin sa ce, har an musu
Kai, shut up da Allah.
Antin mu ki musu magana, kin san ni hannuna da zarci, one bulon nake ta sabon plaster.
Haba Rukayya, me yasa zaki kira su? Kun ga, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi zan mishi magana ya fita. Ku bar ni, ku bar ni kawai, ni na san yadda za a yi in fitar da shi.
Kin ga Sumayya, ba fa wani abu za su yi mishi ba, kawai za su fita da shi ne daga cikin gidan nan.
Saboda gidan ubanki ne yasa zan fita. To sai ga dan iskan da zai zo ɗauke ni.
Dan Allah dan Annabi ku bari, ni zan fitar da abuna, dan Allah ku ƙyale. Wallahi ni zan fitar da shi, dan Allah ku bari zan fitar da shi.
Ki gafara nan.
Zan fitar da
Ki gafara. Ki gafara. Ni na fi ƙarfin duk wani.
Ba Rukayya, me yasa kika kira mutane saboda Allah da Annabi, me yasa?
Wallahi ka gaya mata, wallahi sai na kashe ta. Sai na kashe ta. Wallahi sai na kashe ta. Ku ci mana.
Mu je, kai ku fitar da shi. Shugaba, ina bindigar ka ne wai?
Wallahi.
Ku fitar da shi.
Wallahi sai na kashe. Wallahi sai na kashe. Kuma ku gaya mata. Wallahi in ma ta buɗe, in ma ta gaya min inda yake. In ma kuma yi rugu-rugu da ƙasusuwanta wallahi tallahi.
Gases, mu kai shi gurin jami'an tsaro.
Me zai kai mu gurin ƙashushuwa? Dama ni ne direbansa. Ku samun shi a mota in miƙa shi gida. Saboda in aka je wajen kwala Daguz ya ji labari ba zai ji daɗi ba.
Kai ka tabbatar cewa idan muka ƙyale ka da shi za ka kai shi gida? Wannan bawan Allah fa yana buƙatar tsaro.
Wannan ku cika shi kullum, wannan tare nake ganin su, tare suke zuwa kullum, suke tafiya tare.
Ku cika ni da Allah.
Shugaba.
Cika ni mana.
Ku sake shi.
Calm down, ka yi haƙuri. Ka da mage bayan ka ba ne ba. Kuma ja da baya ga rago ba wai gudun rigima ba ne, preparation ne na attacking.
Da kuma wani takalmi na.
An gama shugaba, ku cika shi da Allah.
Sake shi, kai sake shi. Kai, ina zaka je? Dawo. Tsaya mana.
Takalminsa zan ɗauko ma.
Ba zai ɗauko ba, ɗauko mai takalminsa. Ba wanda zai ƙara shiga gidan nan saboda ba zai yi muna zaune ku zo ku yi mana kisan kai anguwa muna zaune muna kallon ku ba.
Ka san din na gane ku ko?
To waye sai gidan?
Ina takalminsa?
Jira ku ga abin da za mu yi.
Ba abin da zai faru sai alkhairi.
Ya kamata mu ɗauki mataki akan wannan mahaukacin fa. Wato kuna ji? Gaskiya bai kamata mu dinga bari mu zuba ido wannan yana shigo mana unguwar yana abin da gidan afa.
Ku kuna mantawa cewa nan gidan surukansa ne, an mai baiko da Sumayya, kuma za ku ce wai mu hana shi shiga?
Wani sirkan shi? Ai duk da haka ya mun taka mai birki saboda ba zai yi muna zaune a anguwa a zo a yi kisan kai duk zai ta shafe mu. Dole gidan su Sumayya mun sanar da su wannan matsalan saboda a dakatar da shi daga shiga gidan nan.
To shikenan. Abokina, ka san me za mu yi? Za mu iya wanke kafa mu shiga gidan mu kai ƙararsa a hukumance mu jiya za a yi. Tunda mu 'yan gari ne, 'yan unguwa.
Wannan ma yayi.
Hai, irin wannan bala'i haka.
Shugaba, ba za fa mu lamunci wannan iya shegen ba. Is about this, wallahi ba za mu lamunci wannan cin mutuncin.
Jimana, Eze.
Shugaba.
Please don't worry about that, man. Kai kanka ka san cewa na fi ƙarfin wannan wulakancin. Babu wani maluki ko wani ƙato da ya sai min wannan wulakancin. Kai ka sani.
Haka ne shugaba, an taɓa ka an taɓa mu. An tsokane ka, an kafa maka rami ka faɗa. Hai! Wato mutanen nan ba su san wa suka taɓa ba ne.
Ya za mu san gidansu?
Ita wa ba?
Gidansu ita wannan yarinyar. Ina so in je gidan.
Eh to ai sanin gidansa ai ba zai wahala ba shugaba.
To a nemo shi don ina ga sai na kai mata ziyara da ita da uwar da ta haife ta.
An gama.
Kin ga Sumayya, ba mu da wani zaɓi wallahi. Iya abin da za mu iya yi kenan. Kin ga yadda ya ɗau zafin nan, ba abin da ba zai iya aikatawa ba, kuma ba zai ji lallashi ba.
Umma! Umma! Umma!
Shugaba.
Tana ji, daga yanzu zuwa dare ina so na san inda gidansu yake.
An gama.
Saboda ita kaɗai ce za ta kai ni inda wancan banzan yake.
Gaskiya ne shugaba.
Kada ka kusura ka dawo ka zo ka ce min wai kai baka gane gidan ba, baka san ta hanyar da ka ba.
Insha Allah shugaba, amma kafin nan barin dan shiga in rage mata fawa, na san hajiya.
Dan lamana ana magana wani kana magana wani wato.
Sorry sir. Sorry sir.
Ba inda zan je wallahi sai na ga iyaka gudun ruwansu. Ba inda zan motsa in ba tare da Sumayya ba. Let me make it clear to you.
Kaga Aliyu, ka nutsu ka zauna in ya so ka yi min bayanin abin da yake faruwa don Allah.
Da Sumayya da uwarta da ƙawayenta dukkansu munafukai ne. Akwai wani abu da suke ɓoye wanda ba sa so in sani.
Zauna Aliyu, ka jira babanka ya dawo. Idan har akwai wata matsala sai ku samu ku warware ta kai da shi.
Dad bai san matsalata ba. Dad bai san matsalata ba. Na jima ina faɗa masa amma ya kasa fahimta ta. Yana mun kallon wani shashasha ko wawa. I am not a fool. I know what I'm doing.
Dan Allah, dan Annabi Aliyu, ka zauna ka faɗa min abin da yake faruwa.
Yau an mun wulakancin da har in koma ga Allah ba zan taɓa manta shi ba. Duk abin da kuka ji na aikata, wallahi kada ku yi mamaki.
Na shiga uku na. Aliyu, me za ka aikata? Kada ka je ka aikata wani abu fa, ka janyo wa mahaifinka zagi, ka fi kowa sanin halinsa fa.
Wallahi hajiya, wallahi sai dai duk abin da zai faru sai dai ya faru. Amma za a yi mamakin abin da zan aikata a cikin garin nan.
Aliyu. Ya Allah ka shirya shi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, Rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali, mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
Ko na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya tak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi? Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba ke.
A ƙwarai kuwa.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi, ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ɗin ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
MM Haruna English Academy. Shararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen Da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Yanzu duk abin da aka ba Allah nan, sai yanzu za ka fito ka ce ƙarya ne shawara aka yi masa?
Yalla bai, ni ma ban san da haka ba sai daga baya. Amma dan Audu ne ya saka komai. Ni ma zuwa yi har Legas ya gaya min labarin. Amma hakikanin gaskiya ƙarya yake, ba haka abin yake ba. Kuma yalla bai, akan na bari a ɗaura wani akan rashin gaskiya ko kuma a yi mai sharar, gwara ni na faɗi gaskiya. In ya so a ce gaskiya ce ta ɗaure ni, ba ƙarya ba.
Tun da ka ce ƙarya ne, sai ka fito gaya mana waye kashe ƴarka.
Ranka daɗe, zan gaya ma gaskiya. Ni ƴata Hafsi ciwon ciki ne ya kashe ta. Ciwon ciki ta yi. Kuma na gaya maka wani abu, ranka ya daɗe. Ƴata shekara 20 kenan da rasuwarta. Ni wannan abin a bashi ya wuce. Daman ɗan Audu ne yake ta tashin wannan al'amari. Ya hana wannan abin ya wuce. Amma ni ba wanda ya kashe min ƴata.
Ba za a bar shi ba. Domin dole ku gurfana a gaban kuliya a kan sharrin da kuka yi wa Rabe da kai da ɗan Audu.
Definitely.
Monsa. Ka yi baƙi, ranka ya daɗe.
Su waye?
Ban san su waye ba, amma da alama manyan baƙi ne.
Ka ji ka. Kuma ƙanin baƙi ne su shigo.
Okay, sir.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ah, ya ba ku ajiye jakar a kanta ba?
Labai, ba wani abu ba ne ciki na fashewa ba ko na harbi, bare a ce cizo.
Ka san su ne?
Dan shi muka zo, labai. Dan uwanmu ne.
Hajara, ki faɗa min wace ce ke, kuma sannan waye raba gaddama?
Ni ai kullum ɗari ɗari nake da ita, shi yasa ni ban taɓa yadda da ita 100% ba kwata kwata.
Ki yarda da ni ko kar ki yarda da ni, ni ba muguwa ba ce, kuma babu komai a zuciyata face alkhairi.
Alkhairi ba? Alkhairin munafunci da sa ido da bibiya a cikin rayuwata? Kina gaya wa wani waye shi? Ki faɗa min wace ce ke, kuma waye ya aiko ki?
Sunana Hajara, wanda ya aiko ni kuma da kanshi zai zo ya miki bayani.
Ba inda zaki je, har sai mun samu duk abin da muke son mu ji ko a kanki.
Sumayya, ƙyale ta. Wata da tafi da halinta kawai.
Tun da nake zama da ku, akwai wani abu na sharri da ya taɓa faruwa ne da kuke man kallon muguwa? Kyaututtukan da ake aikowa ne ko kuma saƙon fatan alkhairi, ko aikin alfarma da aka samar wa Umar, ko fito da Baba Rabe da aka yi daga ƙangin da ya shiga wanda dukkanin ku kun gagar fitowa da shi.
Kina nufin ki ce Baba Rabe ya fito?
Sosai, tabbas ina tabbatar muku da cewa yanzu haka baya cikin sel. Kuma duk abin da ya aikata da ya sa aka kama shi, yanzu na tabbatar an wanke shi daga zargi, kuma ba aikin kowa ba ne, aikin raba gardama ne.
Hajara, waye shi?
Zai zo da kansa ki gan shi.
Kina ji, Hajara? Ba na son na sake ganin ki a gidan nan. Kada ki ƙara zuwa gidan nan daga yau.
Insha Allah ba zan ƙara zuwa inda kike ba. Sai har sai kin neme ni da kanki. Dama aikin da na zo yi na riga na gama. Kuma idan abin da na zo yi mai kyau ne, ladana yana wurin Allah ba a gurin ki ba.
Wai da gaske baba ya fita?
Wanda ke zargin ka da laifi, lalle ya tabbatar mana ba kai kashe masa yarsa ba. Yanzu aka ya wanke ka daga cikin zargi. Har ya gwammace a hukunta shi akan a kai ka a hukunta ka. Tun da ya ce ba kai ka aikata laifin nan ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Juma. Juma wallahi.
Rabe, ka yi haƙuri ka yafe mu. Magana ta ƙare Rabe. Wannan duk abin da ka gani sharrin ɗan Audu ne. Shi ne ya kitsa wannan abu. Ba dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu. Ka yafe mu.
Juma, na gode, Allah ya saka da alheri.
Babu komai Rabe, babu komai.
Yanzu Juma, da gaske wannan maganar ta mutu?
Ta mutu Rabe, ta mutu Rabe.
Inspector.
Sa.
A sallame shi, a kai shi ya karɓi kayayyakinsa a kanta.
Okay, sir.
Tunda ba kai magana kotu ba, za mu fa kes ɗin a nan kawai.
Okay, sir.
Za mu ba ku biyar ɗan uwanku.
Thank you, sir.
Shi kuma wancan za mu nemo, za mu hukunta daidai da abin da ya aikata.
Mun gode sosai.
Yawwa, kaga, zo kaga. Kaga waccan da ta fito daga gidan nan za ta shiga wata bakan mota, ka gani ko?
Ok, cikin bakan mota ko?
Gashi can za ta shiga cikin Ina son ka bi ta cikin fikira da basira.
Cikin bakan mota ne ce.
Kada ka bari ta gane muna binta.
Ok, to.
Ka san me yasa na tsaye da kai?
A'a.
Ni nan da kake gani dan sandan farin kaya ne. Saboda haka ka gane, yanzu ina neman haɗin kanka ne ka bani investigation da kuma collaboration. Ka gane ko? Kar ta yadda ta gane muna binta. Idan ta gane muna binta, wallahi you will be surprised. Kai zan miƙa.
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Yau ga ta can ta fito, bita bita.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wayyo Allah, wallahi na tuba. Na tuba. Na tuba, ba zan sake ba. Ku yi min rai. La ilaha illallah. Na shiga uku, waɗannan wannan irin mutane ne. Waɗannan wani irin wannan ba irin wancan gurin ba ne. Wallahi ba sauran gurare ba ne. Wannan ku ba 'yan sanda ba. Su ba sojoji ba. Su ba 'yan hisba ba, su ba Single Defense ba. Na shiga uku. Bayan Allah ba kwa magana. Wani irin mutane ne wannan? Ku ba kwa magana sai abin da aka sa ku kawai, aikin da aka sa ku kawai kuke yi. Dan Allah dan annabi ku yi min rai, wallahi ba zan sake ba. Allah daga wannan ni a sake ni in tafi gida, wallahi ba zan sake ba. Ina Juma, ina abokin cin mushe na, ina Rabe?
Hey!
Na yi shiru, na yi shiru, ba zan ƙara ciya komai ba, amma dan Allah wallahi na tuba, a taimake ni a fitar da ni daga gurin nan dan Allah.
Silent!
La ila, kar ku kulle ni, kar ku kulle ni, kar ku waya la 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 ilaha illa
Sir.
Sam.
The Syria is already in the Charlie.
Which Charlie?
The middle one.
Okay, good. You may leave.
Once.
Hello. Alhamdulillah. Suspect ɗin kuwa yanzu yana hannu, kuma za mu ci gaba da kula da shi har zuwa lokacin da za ku neme su.
Thank you, sir. Eh, mai gida kusa sauka. Ba damuwa, za mu faɗa masa. Eh, ya ce a bashi abinci da abin sha mai kyau. Yeah. Thank you once again, sir. Case closed.
That's good. Yau za mu baka duk wani alƙawarin da muka yi maka, but amma idan mun baka, please, ba ma san mu ƙara ganin ka kusa da ɗan Audu. Saboda babu wani abu a zuciyarsa da ka mugunta sai zalunci.
Ai ba ni babu shi, da nake da miliyan 50. To ina ni ina shi? Ai tsakanin ni da shi haihata haihata. Idan ka ganni ma a waje, to masallaci na fito na sallata na koma gida ne lazimi na. Amma ba abin da zai ƙara haɗa ni da shi. Abin da zai ƙara haɗa ni da shi.
Ba damuwa, to yayi kyau.
Yawwa, yawwa.
Yanzu daga nan za mu je a kai ka airport ko?
Airport?
Warin gaske kuwa.
Me za a can?
Za mu je a saka ka a jirgi ne zuwa gida Lagos.
Ni da ban taɓa hawa jirgin ƙasa ba ma a ce min airport zan hau jirgi. Sai dai na gan shi kamar tsuntsu fa ya wuce. Wai da gaske?
To yau za ka hau, kuma shi zai kai ka Lagos. But amma idan ka sauka, akwai wanda zai ɗauki ka zai kai ka gidan da aka siya maka. Sannan kuma zai baka alƙawarin mota da aka yi ma.
Ranka daɗe. Dama akwai abin da ya fi mafarki daɗi.
Ga zahiri ka gani?
Wai a mafarkin ne ko a
Umma, shi ne ya kira.
A'a, ko kuma dai su ne suka kira ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sumayya.
Baba? Shi ne Umma. Baba, da gaske an sake ka?
To wallahi dai gani na fito yanzu an sako ni. Wallahi Sumayya, ban taɓa tsammanin za a sake ta da wuri haka ba.
Baba, ka jira mu, ga mu nan zuwa yanzun nan.
Eh, to yanzu dai, hello? Yanzu sai dai ku taho gida. Saboda gani nan ma an sako ni a mota za a kai ni gida.
'Yan sanda ne suka sa aka mai da kai?
A'a, ba 'yan sanda ba ne.
To wane ne wannan?
Wani mutum ni ma ban san dai ko su waye ba. Eh, gani dai a cikin mota wallahi.
To, ga dai munan zuwa gidan yanzu.
Yaya dai?
Wai gashi wai ana an mai da shi gida. Rukayya, kamata yi mu je gidan. Umma, ki jira mu muna zuwa yanzu.
Akan me zan jira ku? Ko kuma dai mu tafi gaba ɗaya ba?
To shikenan, lalle ya kamata mu tafi tare.
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu tsammani soyayya min tafiyar mashi. Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi.
Yaro, yaro, na gode.
Komai baba, ni ne da godiya baba.
To, yaro, da Allah wa ya ce ku fito da ni? Saboda ni na ma ɗauka ‘yata ce fa ta fito da ni. To sai da na kira ta sai na ji bata ma san na fito ba.
Wallahi baba, mai gidana ne ya fito da kai. Shi ma mai gidan nawa, mai gidansa shi ya fito da kai baba.
To, ikon Allah. To na gode.
Ba komai baba.
Na gode, Allah ya saka.
Ba komai baba. Allah huta gajiya.
Na gode.
Allah huta gajiya baba.
Amin, amin.
Allah huta gajiya.
Alhamdulillah,
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri, inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe, inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami, kusa da kasuwar Dare. A birnin Jos, inda muke a Katako Junction, a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa, inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina, inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto, inda muke a Faɓan Idi, Ƙofar Gabas. Zamfara, cikin garin Gusau, inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi, inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna, muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar, inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi, inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele, birnin Adar, inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji. A garin da Magaram, inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa na jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya, inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Hello, Alhajin Allah, ya kasan wajen? To Alhaji, ta WhatsApp ko? Yanzu yanzu nan ma kuwa. Kap, dan kari. Gashi Alhaji ya ce in turo mai takardun yaro na dan ili ta WhatsApp. Ban da data, ban da kati. To yanzu ya zan yi? Kana da data? Wallahi ban da data. Me gida, samun data.
Na daina sai da data.
Me yasa?
Na gaji da wahalar kamfanonuwan data. Na farko ga tsada, ga rashin inganci.
Wai dama ba ku da labarin Bilal Sada Soft? In dai matsalar data ne, ku sha kurumin.
Bilal Sada Soft.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba. Za ka iya siyan lambobin data, wato data card, katin waya, kuɗin wuta, haɗa website, duba sakamakon jarabawa, API integration da dai sauransu.
Masu amfani da wayan Android za ku iya sauke manhajar mu a Google Play Store. Masu iPhone kuma App Store. Kawai ku sacin Bilal Sada Soft.
Ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.bilalsadasoft.com.
Yana da sauƙin amfani. Muna aiki awa 24 a kowace rana. Duk abin da ka yi ko ka siya, za ka samu biyan buƙata nan take. Registration is free.
Kuma masu sana'ar sai da data, wannan damar taku ce.
Bilal Sada Soft.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mun. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, Wanda ya baka magani da kayi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya ba ta isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Salamu alaikum.
Kuma baba ne. Baban Bintalo.
Na'am.
Ah. Kawu? Sani.
Kai. Sai kuka ganni kamar tsuntuwa.
Wallahi. Muna ta jimami.
Al'amarin Allah Al'amarin Allah kenan, mu gode ya Allah.
Allah abin godiya.
Sanda zuwa baba.
Yanzu mu je to sai a sa maka ruwa kai wanka a dan baka abinci ka ci.
Gidan nan da ragowar Rizoli Cafe?
Muna da saura akwai.
To shi za a fara bani in sha sai in yankan in dan samu kuzari.
Kai, baban Bintalo, kai da Rizoli Cafe?
Bintalo?
Na baba.
Ku ta haƙuri kun ji ko?
To baba.
Ita rayuwa haka Allah ke yin al'amari. Ina yi wa kamfanin da ya Rizoli Cafe addu'a. Allah ya saka masa da alheri.
Duk lokacin da na sha shi ina samun natsuwa.
Kai ɗin nan da Rizoli kafe?
Ba ni kaɗai ba ne, jama'a da yawa yanzu sun yi dafifi saboda sanin muhimmancinsa. Manyan mutane ma.
Alhamdulillahi. Allah na gode maka da ka nuna min ikonka akan mahaifina.
Sumayya? Sumayya, na gode muku. Na gode, Allah ya saka da alheri da kuka yi tsayuwar daka akan wannan al'amarin. Sumayya, zanna ke kaɗai ce?
A'a, ni da ummani.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin labarina.
So kenan sanadin labari.
Talatuwa. Ashe baban Bintalo ya fito ko?
Sai yanzu kika san ina zaune a nan?
Haba Talatuwa. Wannan wace ɗabi'a ce? Me haka dan Allah?
Ai yadda kuka ƙura wa juna ido cikin ido, ai da daga can gidan ka fara. Har kina wani kiran shi da baban Bintalo.
Ke?
Da ba Rabi'u kawai kike kiran shi ba gatsai? Me yasa kika fara canza masa suna har kina wani baban Bintalo? Gobe baban Sumayya, jibi kuma mai gida ko?
Talatuwa, wai kanki kalau kuwa?
Ki haƙuri Talatuwa. Ba komai ne ya kawo ni gidan nan ba, illa murnar dawowar baban su Bintalo. Kuma yanzu zan tafi.
Akan me za ku tafi? Ita bata isa ta kore ku a gidan nan ba. Ta isa. Ha! Da Allah ne muri ki zauna.
Ina kuwa zan isa? Ai daman ba zan isa ba, sai dai su su kore ni tunda su suka sayi gidan.
Talatu?
Na san wajen za a zo dama.
Yi haƙuri. Da Allah ki haƙuri. Bismillah da Allah. Maimuna, da Allah ki haƙuri. Kin ji ko? Kuma ku yi haƙuri da Allah da abin da ya faru.
Inda na san cewa zuwa na zai ɓata wa Talatuwa rai, da ba mu zo ba. Dama mun zo ne mai maka barka da dawowa. Da kuma fatan Allah ya kiyaye gaba. Sumayya, za mu tafi ne ko ke kina nan?
Umma, sai an jima zan zo.
Ke ma babu inda za ki tafi, kina nan. Ki zauna sai lokacin da kika yi niyyar tafiya. Ta isa ta hana ki zama ne?
Na riga na gama abin da ya kawo ni. Zan koma.
Dan Allah, dan wannan abin da ta Talatuwa ta kai ya hana ki.
Sai an jima.
Umma.
Maimuna. Maimuna. Shikenan, sai na zo gidan.
In ka je ka zauna a can, kar ka dawo.
Bintalo, zo nan. Kin ga, ki daina kuka. Insha Allahu za mu daidaita komai, za mu gyara komai, kin ji?
Bangare sabka.
Ashe har kin fito.
Kai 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 kai, cancaɗi. Gaskiya zuwa zan sanja kaya.
Me yasa to?
Kin ga yadda kika yi kyau?
Anti Zainab kenan. Ke kin riga kina da rawan ido wallahi. Kin fa san adadin kayan ki kuwa ba ki san adadin kayan ki ba fa ko? Yanzu ko da kin koma wallahi sai kin samu wanda ya fi wannan kyau.
Yawwa, dama tun ɗazu nake so ki fito, akwai wata shawara da nake so mi da ke.
To, akan me fa?
In kira Zuwairiya mu je tarbar yaya ko kuwa kina ganin in ƙyale ta?
Anti Zainab kenan. Kar ki gayyaci kowa daga ciki wajen familin nan. Kin riga da kin san halin yaya, hakan ba zai taɓa masa daɗi ba. To.
Dan ni na fuskanci ma ba san ta yake yi ba.
Ato, ke ma kin gani ashe.
Amma wani time zai sauka?
2 p.m. zai sauka. Bilal ya zo ya faɗa mana ai.
Ok. Da suwaye da suwaye a tawagan?
Da ni, da ke, da Bilal, da yaransa, da kuma Kilishi.
Babbar yaya.
Kilishi.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ke da waye a tawagar tafiya a ɗauko Abba?
Da ni ce da Jamila da Zainab. Sannan da kuma dogarai da wasu daga cikin yaransa.
To ya kyau. Tun jiya na gaya Shantali ya tsara masu zuwa tarba. Ko da yake dai daman kin san shi Abba bai san wannan bushe-bushe da kaɗe-kaɗen nan.
Haka ne ranka ya daɗe. Amma ai dole ya so bushe-bushe da kaɗe-kaɗe tunda a gidan sarauta aka haife shi. Yayan shi sarki, baban shi sarki, kakan shi sarki, ɗan sarki, jikan sarki. In ba dai ustazancin zai nuna mana ba. Idan ustazanci ne ranka ya daɗe, ai bai fi mu ba.
Hajiya Kilishi, akwai ki da abin dariya.
A'a, ranki ya daɗe, ai da ina tafiyan ma da ke za mu je.
Da dai ni ma na zaton haka. Amma mai martaba ya ce ba inda za ni.
Kilishi.
Na'am ranka ya
Idan na batta ta tafi, wa zai kula da ni?
Ranka ya daɗe, ba ka so ta yi nesa da kai. Gashi kuma ni nawa mijin ma idan ya ganni firgita yake razana kamar zai ruga da gudu.
To ai Kilishi, irin halayyar ki ne. Ke fa inda a ce namiji Allah ya yi ki. Ni ina gani ba ma za ki banni ne sarkin nan ba, ke ce za ki sarautar nan.
A a a, ranka ya daɗe, abin ya fi ƙarfi na, bari in tashi in je.
Ai gaskiya ne. Ki rage fushi da girman kai. Kin gani idan ma ba za ki sassauta kowa ba, mijinki ai ya zama dole ki sassauta mishi.
A'a.
Saboda shi a gaban ki yake.
Allah ya taimake ka, ai ba laifi na ba ne. Jinin ne a haka. Ya batun maganan auren Abban?
Kilishi.
Na'am ranka ya daɗe.
Kamar yadda ba wanda ya matsa min ne aure, shi ma Abba ba zan matsa mishi ba. Saboda haka duk wanda suke kawo 'ya'yansu su yi haƙuri, ranar da Abba ya shirya zai je ya duba, ya darje, ya zaɓi wacce yake so.
Allah ya taimaki sarki, ran sarki ya daɗe.
Yauwa jakadiya, ana nema na ko?
Eh, sarkin mota ya ce an shirya, kowa ya hallara, ke kaɗai ake jira.
To ki ce musu gani nan zuwa. Ranka ya daɗe, da izininka za mu tafi airport. Za mu je mu ɗauko ƙaninmu ɗan uwanka Abba Abba Galadima.
To Allah ya dawo da ku lafiya.
To ranka ya daɗe.
To Kilishi, a gaishe min da ƙanina kafin ku ƙaraso tare.
To zai ji insha Allahu.
Allah ya tsare ku.
Yawwa ranka ya daɗe.
To madalla.
Sai mun dawo.
A rage rigima. A rage rigima.
Kai.
Yara kin, yara kin da kyau. Yara kin gangare sabkawa. Gangare sabkawa. Gangare sabkawa. Gangare sabkawa da
Bismillah Kilishi. Bismillah Kilishi. Bismillah Kilishi. Bismillah Kilishi.
Barka da wuta jari.
Bilal ko? Barka mu.
Irin girɗi Bilal.
Masha Allah. Amma dai ina fata kun riga kun gama shishiryawa. Ba sai na je in zauna ina jiran ku ba.
Insha Allah mun gama shirin komai. In kin je ba za ki dan daɗe sosai ba. Muna zuwa insha Allah za su sauka. Ba zai jira ki ba, kima ba za ki jira shi ba.
Komai zai tafi da ke so insha Allah.
Masha Allah. Da ke da ke ku zo mu shiga ku shiga.
Numfasa.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, Star Times tare da biyan kuɗin wutar.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta, zo mu je ka ga yadda take yi.
Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya. Hajiya, don Allah don Annabi. Kin gani tun da na zo ƙasar nan ba saki jiki. Ƙoƙari nake in samu in koma Saudiya lafiya. Saboda Allah dan Annabi ki bani in koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irinta. Sai dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Wallahi na nema, dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne, bai bari ta samu ƙaruwa. Wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba, kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu, sai ya gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso ɗan gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duka mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Duka mai biɗar maganin ikilasi za ka sa kan kai.
Muna ƙara gode wa Allah cikin rahamarsa, wanda in an zo wajenmu Allah yake biyan buƙatar bayansa. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka nake ƙara kira kowace irin matsala, kuma komun daɗewar matsalar, da izinin Allah, in dai Allah ya kawo ka nan, da yardar Ubangiji Allah zai share ma hawaye. Da haka in za ka taho wajenmu ka zo da zuciya ɗaya, in Allah ya yarda Za a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kai da kanka hatta ƙala alhamdulillahi. Jiya wani bawan Allah a ƙasan nan ba inda ba a kai shi ba, ƙasan nan har ƙasashen waje an fita an kai shi neman magani. Duk gwajin da aka masa ba a ganin cutar. Aka zo nan aka man bayani, na ce da maganin gargajiya da maganin asibiti duk a dakatar da shi. Aka taimaka masa da magani, aka yi masa addu'a, cikin rahamar Allah jiya da kafarsa ya zo nan. Abin mamaki, muna ƙara godewa Allah. In Allah ya yarda zan zo ni da kaina, ba saƙo ba, ba wakilai na ba. Ranar Asabar da ranar Lahadi a cikin garin Bauchi, unguwar Turum, kwanar Madina Kwatas. Ranar Talata da ranar Laraba a cikin garin Jos. In Allah ya yarda, a nan unguwar Alika Zaure a cikin Jos, ranar Talata da ranar Laraba da izinin Allahu. A Kano, Tsamiya Babba, in Allah ya yarda, ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a. Duk masu zuwa, Allah ka sa buƙatarsu ta biya.
Na ɗauka kai da Aliyu za ku zo ɗauka ta ai, sai na ga kai ɗaya.
Ranka daɗe, ai kwana biyu nan Aliyu bai zauna ba, kuma ma bai saki fuska da wani ma zai iya masa magana ba, ranka daɗe.
A'a, ikon Allah. To me ya same shi?
To, Allah kaɗai ya sani, wallahi ni ban sani ba, ranka daɗe.
Aliyu kenan. In Allah yadda dai kwanan nan zai bar ƙasan nan.
Allah ya taimaka.
Amin. Amin.
Shugaba, nawa yarinyar nan bin diddigi har sai da na tabbatar ta shiga gidansu, sannan na juyo na an tayo.
Ya yanayin gidan nasu yake?
Eh to, gidan dai irin dai gida ne dai na yaku bayi. Dan da kaɗan zan ce gidan ya ɗan fi gidan tsohona. So kuma ni abin da ma yake ban mamaki shugaba, yarinyan fa har wani mota take ja fa.
To kai yanzu ban da abin ka ya zargi yanzu kai dan kaga munafiki ya mallaki wani abin duniya, ai ba abin mamaki ba ne. Munafiki ba abin da ba zai iya samu ba idan harkar munafincin shi tana ja. Kana gani fa har wata ake ɗauka sana biyan sa albashi duk wata, a tura masa kuɗin data. Ko duk baka kusan irin wannan ba. So ban ga wani, babu wani abin mamaki a ciki wajen ta mallaki wannan motar. Ka sani ko shi mutumin ne ya saya mata saboda ci gaba da munafunci da tsugudidi. So ka daina abin mamaki, munafuka ce, ba za ta samu duk abin da ya fi haka.
Haka ne.
Ina so za mu je gidan. Dole na je ta kai na gurinsa. Dan yau sai na ga waye raba gardaman nan.
Eh to shugaba, da ina so tamfarka ta ɗanye dawon ne. Wai zakka ta canza ne.
Jimana, in ba za ka je ba ka tura mun ba na address, tura mun address ni bari in ji.
Haba shugaba, wane ni? Kai ka fita, ni ina gida, to me amfani na? Shugaba, kar ka manta fa akwai amana tsakaninmu. Ko gidan zuma ka ce a shiga a ɗebo zuma, he na tuɓa riga ma kafin in je gurin.
Mu tafi.
Yayi.
Allah in ka so ka kasa ka ce wani ya baka makullin mota.
Oke sa.
Wa alaikum assalam. Eh, ki yi ƙoƙari ki shirya komai a gidan kafin mai gidana ya dawo. Eh, komai da komai ki tabbatar an shirya kayan abinci. Yanzu shikenan in bana gida ba abin da zai yiwu kenan? Babu mai zama yayi? Maganan banza ma kenan. Aikin banza.
Assalamu alaikum. Ranki daɗe.
Wa alaikum assalam.
Ranki daɗe, ga jirgin nan ya sauka. Ya kamata mu je bakin VIP sai mu tare shi.
To masha Allah, alhamdulillah.
Bismillah.
To bismillah ku. Mu je mu sami mu jira shi ya Allah.
Labarina baya zama nawa in har ba Ke tarihina.
Labarina baya zama nawa.
Barka da sauka.
Barkan ku dai madadin uwata.
Abba ɗan Abba. Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Ka zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Allah ya taimaka.
Zainab.
Na'am. Ya Abba, barka da sauka.
Barkan ku dai.
Sannun ku da zuwa.
Ƙaraman mu.
Yaya. You're welcome.
Yawa.
Bismillah, ana jiran mu a can.
Okay, to mu je. A Bilal. Barka dai. Yawa, mu je?
Bismillah Abba.
Bilal.
Ranka daɗe da bakaddama.
Please. Ah, tuni na ajiye wannan sunan tun a New York. Yanzu da sunana na asali kawai nake amfani.
Ranka daɗe, har yanzu akwai sauran ƴar gaddama.
A'a, babu. Amma akwai za ta ƙare insha Allah. Ina Sumayya?
Sumayya tana gida. Ko zan fara zuwa ta gidansu ne?
A'a Bilal, ba yanzu ba. Zuwa wajen Sumayya sai an shirya kuma sai an yi addu'a.
Ranka daɗe, addu'a an daɗe ana yi.
Bilal, ka fi kowa sanin irin babban matsalan da za mu shiga, irin matsalolin duk da za mu tunkara. Mafi girman matsalar ma ita ce kilishi.
Allah taimake ka, sawun giwa ta kana raƙumi. Mu dai kawai babbar buƙatar mu mai martaba ya amince mana abin da muke nema.
Ai ko da mai martaba ya amince, kilishi za ta iya zama babban matsala.
Ranka daɗe, addu'ar ka aina kau da komai saboda kai kullum Allah kai kake ambato.
Ta ai shine babbar madogara Bilal. Wa man yatawakkal ala Allah.
Wa hasbu. Allah bai ina son ƙarshen wannan ayar.
Bilal.
Ranka daɗe, ai kullum idan muna tare da kai ɗarɗar nake saboda kakan janyo aya sai ka tsaya mana cak a tsakiya ka ga yadda mutum zai ƙarasa. Gaskiya su mai ta dace kuma ta yi sa'ar miji wanda ya haɗa komai da komai.
Bata zama tawa ba tukun.
A ranka daɗe, an kori kowa an kawar da komai. An kashe macijin ma kan yarge kawai a sare.
Bilal, amma kana ganin abin da muka yi yayi daidai?
Ƙwarai da gaske, saboda mun taimaki Sumayya, ba Sumayya ma kaɗai ba har da shi saurayin ai mun taimake shi.
Da uwar tata da uban nata, kai har da tarin ƙawayen nan su ma duka Daddy ban yadda da su ba, gaba ɗayan su munafukai ne.
Kai?
Dad, wai yanzu kamar ni, wai sai fa da suka kira mutanen unguwa fa aka kama ni, wai aka fita da ni daga cikin unguwar fa kamar fa wani barawo fa. Mutane sun taru suna ta kallo na, waɗansu ma suna yi min dariya. Daddy, wai just because I'm in love. Saboda zuciyata ta kasa amincewa da soyayyar wata a cikinta. Dad, kamar ni? Kamar ni Faresdo? Wallahi duk duniya babu inda aka isa a yi min wannan abin. Ban ɗauki mataki ba wallahi.
Please, Aliyu.
Aliyu.
Yes, Dad.
Sit down.
Kai jama'a, wannan al'amari kullum sai ƙara dagulewa yake yi.
Inda ka ji magana ta, ka amince an je an yi maka aikin nan, da duk abubuwan nan ba su faru ba.
Ai idan na tafi komai zai iya faruwa Daddy. Yanzu da na zauna ba gashi ina warware duk wani munafunci da wasu munafukai da suka yi tsoma baki a cikin magana ba.
Kai! Iyayen Sumayya ba munafukai ba ne, ba su munafunce ka ba.
Sun munafunce ni Daddy, ga baki ɗayansu tarin munafukai ne maciya amana.
Aliyu, please.
Kyale shi. Amma dai ba ɗabi'a ce mai kyau ba zagin iyayen matarka.
Ai wallahi Daddy, duk duniya babu wani wanda ya isa ya taka ni. Na rantse da Allah ban taka shi ba. Daddy, ni fa kai kadai nake iya ɗagawa kafa wallahi. Wallahi.
Ni ɗin ma nan gaba ba za ka bar ni ba, saboda na lura ciwon naka gaba-gaba yake yi.
Don Allah Aliyu dawo.
Kyale shi.
Gaba salamun baya salamu. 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 Gyara hanya, gyara hanya. Gaba salamun baya salamu. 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 Gyara hanya. Gyara hanya.
Ƙofa daidai.
Baya salamu.
Ƙofa daidai. Gyara kin alheri. Saukawa salamun alheri.
Kaga Abba magajin Abba. Kaga magajin Abba. Abba magajin ya saukawa. Jama'a ga Abba ya iso. Jama'a ga Abba dan Abba. Ga Abba dan
Haikawa da ƙarfin. Bismillah kilishi.
Jama'a ga Abba ya sauko. Ga Abba ɗan Galadima. Maraba da ɗan Galadima.
Ga ƙani ga kilishi.
Ya isa.
Ƙani da sarkin gabas.
Maji daɗi. Da Allah a sallame su kowa ya tafi, ya isa.
Godiya.
Godiya muke kilishi.
Godiya muke kilishi.
Godiya muke kilishi.
Ɗan saƙon ki ya iso mai daɗi, mun gode.
Kai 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 kai. Wata Abba, ina gani gaskiya kayan missing ɗinmu sosai, tunda za ka iya tahowa ƙasar nan ba tare da ka ba mu wani long time notice ba.
Ranka ya daɗe, ai na jima ban zo ba. Kuma dai maganan gaskiya dai wannan zuwan ma akwai dalili mai ƙarfi da ya kawo ni.
Sai yanzu dalilin ya taso?
Ranka ya daɗe kilishi, kamar kin san dalilin?
A'a, ai ko baka faɗa min ba na sani. Magana aure ne ya taso shi yasa ka ziyarce mu.
To ai mu mun yi da shi, in mun bullo ta nan sai ya zame ta can. Mu muna ce auren ma ai ba zai yi ba ne.
Ranka ya daɗe, ai lokaci ne.
Wata sai yanzu lokacin yake. To Baturiya ce ko Balarabiya?
A ranka ya daɗe, a baƙar fata ce dai irin.
Duk jan kafan da kake yi a nan dama za ka da ka yi auren? Ai na zaci 'yar sarkin Dubai kake jira ko kuma na Saudiya.
A'a kilishi. Ke kuma ai sarautar ma aji aji ce. Mu da Allah ya taimake mu ma ya dawo gida, ai ya taimake mu.
Yaya wace ce?
Ba ruwanku da wannan.
Ta zaci ko?
A'a, a'a, Jamila. Maganar nan bata ƙaraso wurinku ba tukunna.
Ina so ku ba mu wuri da ni da Abba za mu yi wata magana.
Hadda ni zan fita?
A'a. To kilishi, wannan ai ba wani abu ne. Ke ma wata ran a matsayin ke na 'yar gidan nan buƙata tana iya zuwa ki nuna kina so a baki dama ki kaɗaice da sarki.
To ranka ya daɗe. Ai ko umarni ka bayar ba musawa za a tashi a fita. To ƙananan tsuntsaye, ku karkaɗa fuka-fukanku ku tashi mu tafi. Wataƙila maganan kasuwanci za su yi.
To kilishi, in ma kasuwanci ne ai kina ciki. Wai ni ina Gimbiya Khadija ne?
Ta dai min waya ta ce tana zuwa tun ɗazu. Na kuma sake kiranta ta ce tana hanya. Ka san ranka ya daɗe, ita fa sai ta nemi umarni a gurin mijinta kafin ta fito.
Gaskiya ne.
To, zan fita, ba zan daɗe ba zan dawo.
Ha, Alhaji yanzu fa ka dawo daga tafiya. Ya za a yi, ina za ka je? Ka kwanta ka huta mana. Yanzu ka sa na kama rizoli kafe ko sha baka gama yi ba za ka tafi kuma.
Dole ne zan fita saboda ina so in nuna wa yaron nan a duniya yake gidan bankashi.
Me za ka yi mishi?
Za ki gani. Wa alaikum salam. Man Rabe, kana lafiya?
Abba, duk da ni ban cika yi maka tambayoyi akan duk abubuwan da ka buƙata a wajena ba.
Amma wannan karan gaskiya na yi mamaki yadda kai ta kira, kai ta kira, kana ta neman alfarma kala-kala.
Haka ne ranka ya daɗe, kamawa ta yi. Akwai dalilin yin haka.
Ana san alkhairi ne Abba, kuma na san alkhairi ne kake yi. Sai dai na ɗan yi shakku daga wani abu da ka nema daga baya.
Allah ya ƙara maka nasara.
Ka sa mun nemi alfarmar aiki a NNPC. Wannan ba damuwa ba ne. Damuwar Director SS ɗin da ka sa aka haɗa ku da shi.
Haka ne ranka ya daɗe.
Me jami'an tsaro suka yi maka? Ko can ma aiki ka nema?
A'a ranka ya daɗe.
Abba, na dai san ba za ka min ƙarya ba. Amma Director SS ya ce akwai wanda ka ce a kama a tsare. Duk da dai na san mai laifi ne. Amma ya kamata ka sani tsarinsu ba sa kulle mutum haka sai da hujja, domin suna buƙata a kai shi kotu.
Eh, yau ma zan je na ga mutumin kuma zan nemi a sallame shi.
To ai zuwa ka neme shi kawai ba zai yiwu ba, dole sai ka yi cike-ciken takardu.
Haka ne, duk za a yi ranka ya daɗe.
Me mutumin nan ya maka? Ka san halina fa, ban cika son a riƙa amfani da dama ta mulki a riƙa zaluntar mutane ba.
Na sani ranka ya daɗe. Mutumin nan da duk abin da aka yi masa ba zai ma iya zama horon laifin abin da ya aikata ba.
Wane ne shi?
Matsalar tana da alaƙa da matan da nake son auren.
Wace ce matar? Ina take? Wane ne mahaifinta?
To.
Can za ka?
Ba ƙarya, gaskiya canza ne. Saboda akwai Alhaji ɗan gaske da nake son za mu gana da shi. Yana son mai wani tattauni.
Kawai ka ce kana so ka je ka ga Maimuna da 'yarka Sumayya.
Ta, babu ƙarya. Hakan ɗin ma da hakan ɗin ma zan so a ce su ma na gansu don in ga wani hali suke ciki.
Ko kara babu.
Talatuwa, wace kara? Kin mance cewa ni sabon Rabiu ne? Na ɗauki alkawarin ba zan ƙara ƙarya ba, ba zan yi munafurci ba, haka ba zan zalunci wani ba. Me zai sa in maki ƙarya saboda Allah, saboda Annabi?
Rabi'u kenan. Kai duk wulaƙancin da matan nan ta maka babu abin da bata yi maka ba, amma baka gani ba har yanzu dai kana bibiyanta. Allah ya kyauta.
Talatu kenan. Talatu, akwai abubuwa da yawa da ya kamata ki sani tsakanina da Maimuna. Akwai darussa da ya kamata a ce ni da ki mun karance su kuma mun fahimce su.
To ni menene nawa a ciki?
Wallahi, da zan baki tarihin rayuwata da Maimuna da irin sadaukarwar da ta yi a kaina, ni kuma da irin sakayyar da ne mata, da za ki taya ni murna idan kika ji ta yafe mu, kuma za ki ɗauki lulluɓinki ki je don ki mata godiya saboda ta yafe mu.
Ni ma fa ka mun wulaƙanci kuma na haƙura na yafe maka.
Gaskiya ne, na yi maki wulakanci kuma na roƙe ki yafiya, ki yafe mani. Amma Talatu, ki sani duk irin abin da kike jin na yi maki, wallahi bai ko kama ƙumbar abin da na yi wa Maimuna a kan sadaukarwar da ta yi a kaina ba. Da za ki burge ni, da kin kau da kishi, mun jawo Maimuna gidan nan, mun ƙulle, mun zama zuri'a ɗaya. Ki dubi irin alfarmar da Maimuna ta zo da shi Kowanne ma abun alfahari ne. Bai kamata mu saka mata da mummunan fuska.
Daman na san za a zo gurin.
Ina?
Gori. Gashi nan?
Maimuna. Wai. Talatu. Mata. Mata ba a iya muku. Ni insha Allah zan fita sai na dawo.
Dama ina za a iya mana. Ina nan ka je ka dawo, wallahi ni da kai ne a cikin gidan nan.
Me yasa kika yi abin da kika san cewa zai dame ki?
Wallahi ba ni da zaɓi ne Umma. Kuma sun ce min akwai alkhairi a ciki. Kuma kamar taimako ne.
Sannan me yasa baki faɗa mini ba? Yaya zaki abu ba tare da shawara ba?
Umma ki haƙuri. Wallahi na san na yi kuskure, amma kamar taimako ne wallahi Umma.
To me yasa kike kuka in kin san taimako kika yi?
Umma tausayin Aliyu nake ji.
Aliyu? Waye kuma Aliyu?
Presido wanda na baki labarinsa yanzu.
Wanda ya miki wannan raunin? Haba Hajara. Me abin tausayin mutumin da zai ɗaga hannu ya mari mace ya nemi ya hallaka ta? Menene abin tausaya masa?
Umma, ayya Umma, wallahi mun raunana masa zuciya. Babban abin da yake sa zuciyata ta ji ba daɗi har na karaya shine Umma, Presido ba shi da cikakken lafiyar ƙwaƙwalwa. Da a ce duk abin da yake yi a cikin hankalinsa yake yi, wallahi da ba zai dame ni ba. Amma larurar da yake da shi shi yasa yake abubuwan nan. Ni ba ni da buri da ya wuce Allah ya cire wa Presido son Sumayya. Ya daina son ta gaba ɗaya. Ko da a ce an kira sunanta ne a wani wuri, kar ya ji komai a cikin ransa.
An Hajar, kin yi baki.
Kai kuma irin sallaman da za ka yi mana kenan?
A yi haƙuri Umma. Salamu alaikum.
Daga baya kenan.
Baki kuma wani irin baki?
Wasu maza ne da su biyu suna cikin falo ma a zaune.
Maza biyu. Maza biyu kuma? Ai Bilal da Aaron kuma ba sa gari Umma.
To wasu irin baƙi ne har suka shiga falo, waye ba su izini?
To, ni ma dai kawai na gansu ne a ciki.
Je ka, je ka, ga mu nan zuwa. Hajara, ya kamata mu hanzarta mu je mu ga ko su waye. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ina ita Hajaran take?
Umma, Umma wallahi shi ne Umma, ki kira taimako, wallahi zai kashe ni. Inna lillahi wa inna.
Ke, kafin taimakon ya zo zan iya kashe ki. Na zo ne mai magana ne da ke, ina so zan ba daɗewa zan yi ba, tafiya zan yi.
Bawan Allah, wallahi yanzu na ta gama gaya min cewa tana jin tausayinka, kuma duk ta gaya min abin da ya faru, kuma na ba ta laifi. Ai wannan zalunci ne, ina ruwanta da shiga damuwan wasu.
Ke ji mana da Allah, ban zo da niyyar yi miki komai ba. Na zo ne mu yi magana ni da ke idan har kina da time, in har ba zai samu ba, komai zai iya faruwa.
Dan Allah
Ki zo nan!
Hajara, je ki tsuguna ki masa biyayya.
Yi min shiru da Allah. Yi min shiru. Yi min shiru. To gama kukan ko? Sai in tambaye ki. Waye da bakar dama? Waye da bakar dama?
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na ƙanƙancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauki insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana.
Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Labarina, labarina, labari, labari, labari.